Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. A masarautar Garkuwa, kamar dai yadda garin Garkuwa ya ruɗe da batan Yarima Abdulmalik, abin har ya fara sanyi wurin mutane, amma banda wanda suke a gidan masarauta, har yanzu maimaita zancen ake yi, musamman mahaifansa, wanda ko a wurin mutanen garin ba wai daina zancen batan dabansa aka yi ba, duk kuwa da cewa masu murna na nan suna yi, haka ma masu alhini su ma suke a cikinsa. Wanda a cikin abin da bai fi kwana ɗaya da batan Yarima Abdulmalik ba, tuni Fulani Bahijja mahaifiyarsa ta zabge ta fige, domin kuwa wani irin ciwon kai ne ya taso ta a gaba, tsabar kukan da ta yi har ya haifar mata da zazzaɓi mai matuƙar zafi. Abin sai ya koma wa 'yan uwanta kashi biyu, ga damuwar batan Yarima, sannan ga wannan mahaukacin zazzaɓin da tuni ya gama rufe ilahirin jikinta, wanda shi kansa mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin sai abin ya koma masa 10 da 20, domin kuwa duk juriya irin tasa a yanzu kai tsaye kake hango damuwa shimfiɗe a fuskarsa wanda ya harba wa sassan jikinsa. A haka ma sai dangin Bahijja suka ƙara kwanakin komawarsu gida saboda wannan tarin tashin hankalin. Sai aka aika ɗan aike kawai wurin mai martaba Sarki Muhammad bin Ahmad, wato mahaifin Fulani Bahijja mai mulkin garin Gabas da kewaye, wanda tuni dama yayarta Amina ta tura a sanarwa da mahaifin nasu da mahaifiyarsa abin da ke faruwa da 'yar tasu na batan jikansu Yarima Abdulmalik, wanda kuwa tuni labarin ya same su suma suka shiga cikin jimamin wannan al'amari. Gashi dama mahaifiyar Fulani Bahijja mai suna Fulani Aishatu ba isasshen lafiya gare ta ba, aiko tuni hankalinta ya ƙara tashi da jin wannan labari. Sannan gashi bata san a wani hali Bahijjar take ciki ba, wanda har tana ji a ranta tamkar ta shirya ta je garin na Garkuwa ko kuma ta saka a zo mata da Bahijja har gida, wato garin Gabas. Haka dai lissafi ya ci gaba da tafiya babu wuya babu daɗi. Wanda a yau ne kuma su Wambai za su sake zama don tattaunawa akan zancen ta yadda za su dakatar da numfashin Yarima Abdulmalik ɗin shi da mahaifinsa. A da suna kallon faɗan gida biyu, yanzu kuma sai gashi Allah ya kawo musu sauƙin yaƙin da ɓatan wannan jariri. Hakan ne ya janyo yau da suka hallara a wurin zaman nasu a karo na biyu, fuskar kowanne ɗauke da fara'a ta zahiri a cikinta. Wanda yanzu kam dukkaninsu sun hallara, hatta wanda ba a sami yin wancan zaman farkon da su ba, a yanzu duk sun ƙaraso, sai dai kawai su fara buɗe taron nasu. Dukkaninsu a zazzaune suke su kusan shida. A ɓangaren dama Wambai ne da Turaki gami da sarkin gida, wanda kuma daga ɓangaren hagu Ciroma da Turaki ne da Madaki suke zaune. Fuskar Wambai a sake, wanda dama shine shugaban tafiyar, ya miƙe tsaye yana ɗan tafiya a hankali a tsakaninsu, sannan ya ce, ko ban faɗa ba yau a wannan zaman namu, tabbas kowannen mu abin da ke kan fuskarsa kurum ya isa ya nuna mana cikakkiyar amsar da ke binne a cikin zukatanmu, domin wannan abin jin daɗi ne a wurin mu ainin. Wanda ya yi maƙarƙashiyar faruwar ɓatan wannan jariri, to ba makawa ya taimaka mana fiye da tsammaninmu, domin kuwa ya rage mana nisan tafiyar da muka fara yi a cikin wannan tsarin namu. Kowane ne shi, Allah ya biya shi. Da amin duka suka amsa a fuskokinsu wasai da farin ciki, sannan ya ɗora da cewa, sanin kanku ne a yanzu wannan tafiyar yaƙin da muke yi na mutum biyu a yanzu Allah da ikonsa ya mayar mana da shi mutum ɗaya, kamar dai yadda muke yin na mutum ɗaya tun farko, wato na ganin yadda za mu kifar da Sarki Abdulrahman daga kujerar mulki. Duk kuwa da wannan ɗin ba abu ba ne mai sauƙi ba, wanda har gwandama raba ruhi da gangar jikinsa zai fi sauƙi ta bayan gida akan karɓar wannan mulkin nasa ta wata sigar. Don haka a yanzu ya kuke ganin wannan tsarin namu zai ci gaba da tafiya? Shi dai wannan yaro sai dai mu ce Allah ya kashe shi idan har yana raye, ko kuma Allah ya daɗa tura mana shi can wata duniyar ya karɓi mutuwarsa a can, kowa ma ya huta da shi dan uwarsa. Wambai ya kai ƙarshen zancen yana dawowa kusa da sarkin gida ya zauna, sannan Turaki ya miƙe tsaye yana ɗorawa da cewa, to jama'ar arziki, kafin na fara da cewa komai, ina mana barka da taya ɗaukacinmu murnar ɓatan wannan jariri. Allah ya biya wanda ya mana wannan jihadin, kowane ne shi, da alheri. Ai kuwa tun kafin Turakin ya ƙarasa zancen suka haɗa bakunan su wurin cewa amin, tamkar wanda aka yi wata addu'a ta ƙwarai muhimmiya. Sannan Turaki ya ci gaba da cewa, farin ciki kam duk wanda ya ce baya cikin ran ɗaya daga cikin mu to yayi ƙarya. Suka haɗa baki wajen faɗin haka ne suna murmushin ƙeta. Turaki ya ci gaba da faɗin, to ai yanzu ranka shi daɗe sabon sarkin Garkuwa, wato Wambai, ai duk wata wahala yanzu an gama yi mana ita. Abu na gaba kurum shine mu ci gaba da fafatukar ganin shi Sarki Abdulrahman mun kawo bayansa, ma'ana mu gaggauto zuwan lokacin da za mu daƙile shakar iskar da yake yi a duniya. Wanda a yanzu ba shi da ɗa ba shi da jika, muna samun nasarar raba ruhi da gangar jikinsa za mu tafi abu na gaba. Dama mu ne 'yan kwamitin wannan fadar kuma manya masu faɗa aji. Yana rugawa kiyama da kwana 2 za mu fitar da sanarwar cewa an tabbatar da Wambai A matsayin sabon sarkin garin Garkuwa da kewayenta. Domin kuwa dama ai ba a barin gari ba sarki, ba a tafiya babu shugabanci, don haka komai na lafawa. Mu kuma za mu dilmiya a cikin sabgar wannan gidan sarautar fiye da yadda muke ciki a yanzu. Turaki na yin shiru suka kwashe da wata irin muguwar dariya, sautinsa har yana fita tsabar jin daɗin zancen Turaki, domin kuwa shi kansa Turakin ya ƙware sosai a fagen tuggu da zalunci da shawara mara kyau a cikin wannan tafiyar tasu ta cutarwa da babu alkhairi a tsakaninsu da mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin. Bayan komai ya lafa sun tsagaita da dariyar ne, sai kuma sarkin gida ya miƙe tsaye ya ɗora da cewa, ai gaskiyar ku ne ranku shi daɗe, zancen ku dutse. Sannan kuma tunda har a wannan karan Allah ya kawo mana sauƙi, to fa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. A daidai gabar ne kuma ya kamata mu yi komai. Domin kuwa a yanzu idan muka samu nasara a wurin Sarki Abdulrahman, abin zai fi hawa daidai. Domin a yanzu duk wani abu da zai same shi har zuwa fitar ruhi a cikin gargan jikinsa, za a alakanta shi ne da damuwar batan wannan jaririn. Kun ga kowa zai yi tunanin cewa wannan damuwar ita ce silar ciwonsa, a inda mu kuma za mu ayyana ciwon nasa a matsayin ciwon zuciya ne ya same shi har ya yi sanadiyyar rasuwarsa. Kun ga babu wani wanda zai yi ƙorafi na wani tunani daban a cikin zuciyarsa. Da haka ne su duka suka amsa suna raha. Komawa sarkin gida yayi ya zauna, sannan Madaki ya tashi ya ce, to ƴan uwana, abin da nake so mu sani fa a cikin wannan tafiyar game da wannan sarkin shine sanin kanmu ne dukkaninmu ba tun yanzu ba muke fafutukar ganin ya daina shakar numfashi a duniya, amma abin ya faskara. Ku tuna fa, kashe shi ba kamar kauda kara ba ne a hanya, domin kuwa mun jima muna bin dukkan wasu hanyoyin hallaka shi, amma har zuwa yanzu dai haƙar bata cimma ruwa ba. Wanda a yanzu nake ganin ya kamata mu zafafa domin mu ga dai yanzu an yi ta ta ƙare, amma a ce har yanzu ana abu ɗaya sai ka ce cin ƙwan makauniya, ɗan taliki guda ɗaya sai ka ce na ce muke yi, mun gagara raba shi da duniya. Yana gama faɗin haka ya koma ya zauna, wanda a yanzu kan maganar Madaki ta ɗan zabarar da su ga cewa kashe Sarki Abdulrahman ɗin ba abu ba ne mai sauƙi, kuma sun san wannan ɗin gaskiya ne, wanda hakan yasa suka farga a ransu kuma ya ɗan sosu, domin kuwa sun sha haɗa masa gadar zare amma yana kuɓucewa. Har zuwa yanzu dai ba su yi wata nasara a kansa ba. Ganin jikin kowannensu ya yi sanyi da maganar Madaki, hakan yasa Ciroma ya miƙe tsaye ya ce, to ai idan ya san wata bai san wata ba, ai maganin bare karan maguzawa. Yomu ko tsautsayi da kansa a haka ya gan mu, sannan kuma a haka ya bar mu. Maganar Madaki tabbas gaskiya ce, amma a yanzu mu kaddara mu ne da nasara a wannan karan ba shi ba. Ai ya zama dole buƙatar mu ta biya a wannan karan. Sarki Abdulrahman ɗin banza ɗin wofi? Ai ina so duka ku ayyana a ranku cewa tamkar an yi ta ta ƙare ne, don dole a wannan karan mu daina ɗarɗar mu fito kai tsaye domin samun biyan buƙatar mu. Don haka nake so dama a wannan zaman na kawo shawarar shigo da sarkin dogarai Hamza a cikin wannan tafiyar. Ciroma ya ƙarasa faɗa fuskarsa a murtuke, kallon sa Wambai ya ce, Ciroma, me ya amfani ko fa'idar shigowa da sarkin dogarai Hamza cikin wannan tafiyar tamu, wanda san ba mu da wata masaniya akan cewa zuciyarsa da ra'ayinsa ko irin namu ne, sannan ta wacce fuska ta kuma wane fanni zai yi mana amfani, sannan ka tabbatar ba zai janyo mana damuwa ta hanyar fallasa asirinmu ba? Domin na fi son mu ci gaba da tafiyar mu cikin ɓoyayyar manufar mu, ba kuma tare da an turbuɗo wani sirri ko wata manufa tamu ba. Wani irin murmushin mugunta Ciroma yayi sannan ya ce, Allah ya taimake ka mai martaba sabon sarkin garin Garkuwa. Tabbas ra'ayinmu da tafiyarmu da tsarinmu da komai kalar su ɗaya na sarkin dogarai Hamza, domin ko na jima da sanin hakan ta ɓangarori da dama, wanda daga bisani kuma na zo na tunkare shi gaba da gaba, muka fahimci tsarinmu da komai iri ɗaya ne. Sannan bayan wani lokaci na same shi na isar masa da ƙudurinmu na son ganin mun sauke Sarki Abdulrahman akan wannan karagar mulkin domin tsayar da sabon sarkinmu a yanzu, wato kai kenan, Allah ya baka nasara, wanda a haka ya dulmiya a cikinmu. Sannan ya yi alƙawarin bamu duk gudunmawa da ta dace idan har abin ya zo ta ɓangarensa. Ciroma ya faɗa yana numfasawa a daidai nan gurin. Sannan Wambai ya ɗora da faɗin, na fahimce ka Ciroma, na kuma yarda da sarkin dogarai Hamza cewa zuciyarsa da ra'ayinsa irin namu ne, domin ni ma a yanzu na fahimci hakan da tuntuni wasu abubuwan na baya suka fara dawowa a cikin kunnuwana a yanzu. Amma a yanzu abu ɗaya nake son sani sannan na ga yiwuwar gamsuwa da abin. Shin ta wacce fuska kowane ɓangare sarkin dogarai Hamza zai yi mana amfani a yanzu a wannan tafiyar? Dukkanin su bin Ciroma suke yi da kallo domin jin ta inda manufarsa za ta ɓulla ta hanyar sarkin dogarai, wanda aiko ba komai ma sun ƙara yawa. Wani irin numfashi Ciroman ya ƙara saukewa gami da fitar da iska mai zafin gaske daga bakinsa, sannan ya dube su gaba ɗaya ya ce, tabbas a yanzu muna buƙatar sarkin dogarai Hamza a daidai wannan gaɓar, ba dan komai ba kuwa Sai dan yana da alaƙa mai ƙarfin gaske da Junaid, mai kulawa da ɓangaren kawo sarkin kayan itace na marmari. Da wannan alaƙar tasu nake so ya shiga cikin wannan ɓangare ta yadda za mu samu mu ɗauki hankalinsa a lokacin da zai kawo wannan kayan marmarin domin saka guba a cikinsu ba tare da shi ɗin ya fahimta ba. Domin shi Junaid a tsarinsa, idan har ya kawo kayan itaciyar da Sarki Abdulrahman ɗin yake so, to shi da kansa yake kawo masa idan har yana da ra'ayi, wanda sanin kanmu ne dukkaninmu nan cewa mai martaba Sarki Abdulrahman baya cin kowane kayan marmari ko menene idan har face ba Junaidin ne ko ɗaya daga cikin matansa ya kawo masa ba. Wanda ta haka ne za mu cilla masa gubar a cikin ta ya ci ya mutu, kowa ma ya huta. Ciroma ya ƙarasa zancen nasa, wani irin kallo Waziri ya jefa masa mai ɗauke da alamar tambayoyi, wanda tun ɗazu dama bai kai ga cewa komai ba a wurin. Wani irin numfashi ya sauke sannan ya dubi Ciroman ya ce, "Ciroma, wannan wani irin ragon tunani ne haka? Me yasa kake tunanin asirinmu zai rufu ta hanyar ciyar da mai martaba Sarki Abdulrahman guba? Ai wannan tunani da shawarar ta yi rauni matuƙa, domin idan har muka ba mai martaba guba a cikin kayan marmari ya ci, to dole za a yi bincike mai zurfi akan duk wani wanda yake da hannu a fada a wannan gaɓar domin karɓar hukunci mai tsananin gaske, sannan kusan kowa ma zai shiga zargi a cikin mu. Ba ta yadda sarki zai ci guba a ce haka ya mutu an zuba masa ido. Ina so ka tuna fa, shi ma akwai manyan takadarai a tattare da shi masu ƙarfin gaske da suke goya masa baya, kuma tsakaninsu da Allah suke. Dukkanin mu anan mun san halin Galadima da baƙin naci da kuma taurin kansa. Sannan kuma kun san wane ne sarkin yaƙi Jamal a wurin Sarki Abdurrahman, ba shi da imani a wurin mara gaskiya idan har hijabin asirinsa ya buɗe. Ga sarkin dawa Rabi'u, ga Shamaki da sauran fadawa na kusa magoya bayansa, ga Malam Ibrahim wanda kowa a nan a cikinmu ya san tasirinsa a gurin sarki a wannan fadar. Me kuke tsammani idan har aka wayi gari alamomin cin guba suka bayyana a gurin Sarki Abdulrahman ɗin?" Waziri ya faɗa, wanda kusan kowa a wurin sai da jikinsa ya yi sanyi, zuciyarsa ta karye da shawarar Ciroma, domin ko suna gudun abin da zai je ya dawo ya same su, saboda suna da masaniyar shi kansa mai martaba ɗin ba a banza yake ba, kuma idan har suka dage to tabbas allura za ta tono galma. Wanda hakan ya sa sarkin gida zuciyarsa a raunane, kansa a cunkushe ya ce, "Haka ne kam Waziri, tabbas maganar ka abin dubawa ce, sannan ya zama dole mu canja shawara akan shawarar Ciroma, domin ba lallai ne wannan hanyar ta ɓalle da mu ba. Wanda mu a cikin idonmu mafita muke hangowa da zuciyarmu, amma a zahiri kuma cikin sauƙi bincike zai binciko mu a wurin su Galadima, domin kun san ba shi da sauƙi shi da sarkin yaƙi Jamal. Sannan hukuncin mu a wannan masarautar duka kisa ne idan har ta bayyana mun sani a tsarin sarautar wannan garin na Garkuwa. Don haka kun ga kawai gwanda mu nemi wata mafita mu ajiye waccan zai fi domin ci gaba da binne wannan sirrin namu, sannan kuma mu ci gaba da tafiya a lulluɓe ba tare da su ɗin sun san ainihin aƙidar mu akan su ba, domin shi yaƙi ai ɗan zamba ne." Sarkin gida ya ƙarasa zancen suna kallon sa cike da gamsuwa, sannan Madaki ya ce, "Haka ne maganar ka sarkin gida, amma a yanzu duk ba wannan ba. Menene shawara ko mafita? Mu yanke a yanzu a wannan zaman kowa ma ya huta. Idan da wani mai abin cewa ya faɗa yanzu mu ji." Madaki ya faɗa ransa ɓace. Dan shiru ne ya shiga tsakaninsu, sannan Waziri ya sake miƙewa a karo na biyu ya ce, "Tabbas da akwai wata mafita, domin har abada akan dai wannan ƙudurin namu ba za mu ce ya za mu yi ba. Sannan kuma ba za mu janye ba, kuma ba za mu fasa neman ganin burinmu ya cika ba. Tabbas ba za mu taɓa zubar da makamanmu ba, ko da kuwa dukkaninmu nan za mu yi yawo tsirara, sai fa mun ga burinmu ya cika akan Sarki Abdulrahman. Dole ne sai ya bar wannan mulkin kuma bari na har abada. Don haka ku saurara ku ji shawarata." Dukkaninsu hankalinsu ya koma kan Waziri domin sun kago su ji tasa shawarar, domin kuwa su ma sun san kan na Waziri yana ja, ya kuma ƙware a fagen tugu da makirci a cikin wannan tafiyar tasu. Wasu yawu Waziri ya haɗiye daga bakinsa sannan ya ɗaure fuskarsa ta mau. Alamun rashin rangwame, yana mai ci gaba da cewa, "Ni a zurfin tunanin da na yi yanzu a wannan karan shine game da wannan damuwar tamu, ya zama dole yanzu mu bi masa ta bayan gida, ma'ana mu samo taimako a asirce ta yadda babu ta yadda za a zo ana zargin mu ko da da hannunmu a wannan mutuwar tasa. Za mu nemi haɗin gwiwar wani shahararren boka mai suna Boka Tsadu. Boka Tsadu boka ne mai shimfiɗa tsafi da baƙaƙen aljanu marasa tausayi da imani, sannan ina da masaniyar dukkaninmu mun san shi a nan wurin, kawai mantawa ne muka yi, sannan mun san yadda yake aikinsa kamar yankan wuƙa. Zuwa wurinsa daga nan yana da nisan gaske, domin yana can yamma maso arewacin wannan garin namu na Garkuwa, a wani irin wuri mai suna Tsibirin Tsatsuba. Tsibirin Tsatsuba wani irin wuri ne da yake cikin wani surƙuƙi kuma mugun baƙin daji mai tsananin duhu. A cikin wannan dajin yake a saman wani tsauni mai tsawon gaske. To can ne tsibirin Tsatsubar Boka Tsadu, kuma a can yake rayuwarsa. Sannan sanin kanmu ne dukkaninmu nan cewa.
Cewa da zarar mun je wannan wurin to buƙatar mu ta biya, wanda an yi ittifaki cewa daga nan garin namu na Garkuwa zuwa wannan tsibirin Tsatsibar tafiyar mako ɗaya ce akan sawaye, sannan daga nan zuwa can akan dawakuna tafiyar kwanaki 4 ce. Don haka nake da shawara akan mu tafi wurinsa mu kai masa ƙorafin mu kawai. Na san da yardar Allah cikin taskar tsafinsa nan take zai hallaka mana shi cikin ruwan sanyi, ta kuma hanyar da babu wanda zai iya zargin mu, domin baƙaƙen aljanu kawai zai tura su kashe mana shi cikin 'yan daƙiƙu, sannan ya ba mu kambun mulkin wannan garin na Garkuwa na har abada. Domin haka nake so mu tattauna a kai, sannan kuma ba tare da ɓata lokaci ba sai a yanke ranar yin mutum tafiyar, kuma ko da mutum nawa ne za su je a cikin mu. Waziri na ƙarasa zancen sa nan take Turare ya karɓe da cewa gaskiya da sake, wai an bawa mai kaza kai. Wallahi ta wata fuskar Waziri har gwanda shawarar ciro mu akan wannan ɗin, saboda ka san hatsarin da ke cikin wannan baƙin dajin da mugayen aljanun da ke cikin sa, kuma sanin kanmu ne mutane da dama da suka yi nufin zuwa gurinsa sun hallaka sun tarwatse, buƙata bata biya ba. A ƙarshe ko mutum ɗaya baya ƙarasawa wurin Boka Tsadu balle har a samu biyan buƙatar. In dai dan buƙata kam tabbas za ta biya idan aka je, amma ina so ku san hatsarin da ke kan hanyar tafiyar. Ya kamata mu ankare da wannan, domin idan har muka bari idan mu suka rufe akan wannan buƙatar tamu ba ma hangen nesa, to tabbas wallahi za mu yi asarar namu rayukan. Shi kuma wanda muke yi domin sa yana nan a raye a doron ƙasa akan karagar mulki. Ya ku ƴan uwana, ya kamata mu tauna wannan shawarwarin domin samun maslahar kanmu, sannan asirin mu ya rafu, mu tsira da numfashin mu, kar wurin gyaran doro a zo a karya wuya. Turaki ya faɗa, kowannen su na jinjina kansa da alamun tabbas ya gamsu da rashin zuwa gurin Boka Tsadu, domin kuwa akwai hatsari mai ɗimbin yawa a wannan hatsabibin surƙuƙin dajin da Boka Tsadin yake a cikinsa, wanda hakan ya sa shi ma suke juya akalar shawarar tasa a ransu. Ganin mafita na shirin yi musu wuya ne ya sa Wambai zurfafa tunani na wasu 'yan daƙiƙu, sannan ya ce, ya ku 'yan uwana masoya kuma abokan tafiya, duk mun saurari hujjojinku da kusan shawarwari a kowane ɓangare, sai dai abin da ba mu riga mun kai ƙarshe ba shine har zuwa yanzu ba mu kai mafita ba, kuma ba mu yanke shawara ba. Sannan na san duk a yanzu katan mu sun yi matuƙar nisa da kuma zurfi a neman mafita. A bisa wannan dalili ina so mu tsayar da wannan zaman namu a yau har zuwa zama na gaba, wanda nake fatan Allah ya sa zaman ya kasance zaman mu na ƙarshe, domin ganin komai ya ƙare, mulkin garin Garkuwa ya dawo hannunmu. Fatan kowa zai baje basirarsa da zurfafa tunaninsa a zaman mu na gaba domin kawo ƙarshen komai, kowa ya baje kolin tasa shawarar. A domin haka nake cewa Allah ya haɗa mu a zama na gaba lafiya nan da mako ɗaya mai zuwa. Wambai ya ƙarasa zancen nasa, wanda kowa kuwa ya gamsu da hakan, domin kuwa duka cikin waɗannan shawarwarin babu guda ɗaya ta kamawa, kowace da hatsarin da ke cikinta, wanda a haka dai suka karkare maganar wannan zama nasu, kowa ya kama gabansa ba tare da an zartar da hukunci ba. A masarautar garin Gabas kuwa zaune Fulani Aisha take, mahaifiyar Bahijja, tana ta cin kayan marmari. Bayan ta ɗan ci ne ta ajiye, ta tashi zaune ta yi jigum tana tunanin ‘ya'yanta. Sosai Fulani Aishatu take cikin wannan jimami na batan jikan nasu da suke ta murna da ɗokin cewa an samu ‘yarta Fulani Bahijja ta haifa wa sarkinsu mai cikar mutunci da haiba da kamala, wato Sarki Abdulrahman ɗa, domin babu wani mutumin arziki da ba zai so ya haɗa zuri'a da shi ba. A yanzu kuma kwatsam sai ga bayyanar labarin cewa Yariman ya yi ɓatan dabo. Fulani Aishatu dattijuwa ce da za ta kai kimanin shekaru 60 a duniya, wanda mahaifinta babban malami ne a cikin garin Gabas, kuma ake matuƙar alfahari da shi a wancan lokacin. Yana da kusanci da fadar garin Gabas a wancan lokacin, wanda ta hakan ne ma har sarkin Gabas ɗin na wancan lokaci, wato mahaifin Sarki Muhammad bin Ahmad na yanzu, ya nema wa ɗansa auren 'yar malamin, wato Fulani Aishatu, wanda haka aka aurar da ita a gare su har zuwa lokacin da Sarki Ahmad ɗin ya rasu. Aka ɗora mijin Fulani Aishatu, wato Muhammad bin Ahmad, ɗan Sarki Ahmad mai rasuwa kuma sabon sarkin garin Gabas na wannan lokacin, wanda a haka suka ci gaba da zaman su a cikin amana har Allah ya ba su haihuwar 'ya'yansu guda uku. Amina ita ce babbar 'yarsu, sannan Bahijja ke binta, sai kuma ƙaninsu namiji mai suna Jibril. Dukkaninsu sun yi aure. Amina tana auren Sarki Muhammad Sanusi, sarkin wani gari ne mai suna Gamji, sannan Bahijja tana auren Sarki Abdulrahman mai mulkin garin Garkuwa. Shi kuma ƙaninsa Jibril yake auren 'yar galadiman garinsu na Gabas, wato Hafiza. Fulani Aishatu ta jima a zaune tana wannan tunanin, gabaki ɗaya tunani ya hargitsa mata ƙwaƙwalwa, sai dai wani abu guda ɗaya da yake yawo a ranta shine a daidai wannan gabar kam ya kamata ta nemi shawarar mai martaba Sarki Muhammad bin Ahmad domin ganin ta inda za a bullo ma wannan al'amari, tunda kuwa akwai manyan malamai na musulunci na addini da za a saka su yi istikhara, sannan su kuma ba da wani taimako wanda idan har Allah ya sa an dace kuma an yi nasara a samu wannan yaron, ko da gawarsa ce sai ta bayyana, domin kuwa Allah bai bar mu a haka ba.
Mu kuma ba za mu zauna haka ba, ya kamata a nemi mafita, wanda a gurin wasu ma hakan ta faru, an kuma nemi taimakon addu'a, da izinin Allah an yi nasara, buƙata ta biya. Sannan su kansu Allah ya ba su wata damar a hannunsu, domin kuwa ta san a cikin wasu laƙanin addu'a da wasu wuridai da Allah ya ba su ta hanyar mahaifinta, ta san idan har wasu ba su yi tasiri ba, to ko insha Allahu rabbi wasu za su yi. Domin haka za ta shaidawa mai martaba shawararta, sannan ita ma za ta jarraba nata ƙoƙarin domin neman nasara, ko Allah zai bayyana wannan yaro. Da wannan tunanin kuwa ta karkare zancen a zuciyarta da niyyar za ta sami mai martaba su tattauna. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.